والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwana musulmai, barka da warhaka. Idan ba a mance ba, a darasin da ya gabata mun fara zayyana rawar da khalifa na farko ya taka, wato Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, wajen ganin cewa ya kare wannan addini na musulunci, wajen ganin wannan addini na musulunci kamar yadda annabi ya kafa shi ya miƙe, ya zarce, ya ci gaba da gudana. Abu na farko da ya yi, ƙoƙarin dawo da tunanin sahabbai lokacin da ɗimuwa ya same su na rasuwar annabi. Mun yi bayani akan wannan. Abu na biyu, ƙoƙarin cewa mayaƙan da annabi ya tura su zuwa Sham ƙarƙashin jagorancin Usama ya doge sai sun tafi, akan ba zai canja ra'ayi ba ya dawo da su, duk da kwa cewar ko da cewar kuwa za a shiga a gama da Madina. Ya ce ba zai canja abin da annabi ya aiwatar ba. To wannan kissa ta aika mayaka wanda annabi ya yi, wanda Abubakar ya doge sai sun tafi kamar yadda annabi ya tura su, ta fitar mana da fa'idoji da yawa. Mun fara ambaton su wancan darasi, lokaci ya ƙure. Yanzu a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙarasa bayyana kaɗan daga cikin darussan da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan tawaga na Usama wanda annabi ya aika, Abubakar ya doge a kan sai sun tafi. Lallai wannan fitan wannan mayaka ɗin yana da fa'idoji da yawa. Fa'ida ta farko da za mu ɗauka ƙarƙashin fitansu shine fitansu ya ƙara wa musulmai haiba da kwarjini a idon ƙabilun Larabawa waɗanda suka yi ridda. Me yasa? Lokacin da Usama ya fita a hanyarsa na zuwa garin Sham, Larabawa da ke zaune a eriyan wannan gurare ɗin da suka gansu, wasu daga cikinsu sai suke cewa bayan da za a yi yanda aka yi ridda aka bar musulunci, su aiko wannan mayaka wanda kimansu ya kai 700, adadinsu ya kai 700, face suna da ninkin ba ninkinsu a Madina. Wannan sai sanya tsoro shiga zuciyarsu. Da yawa daga cikinsu sai suka dawo musulunci, wanda suka hana zakka suka koma suka ci gaba da ba da zakka. Wasu daga cikinsu kuma sai suke cewa yanzu dai bari mu sa musu ido mu gani, wannan fita da mayakansu suka yi a ɗan wannan adadi 700, za su je su yi artabu da dubban mutane masu ƙarfi. In sun cin musu shikenan sun karya lakonsu, sai mu doge akan abin da muka fara, wato su gaba da riddansu kenan. To Allah cikin ikonsa, wannan rindina ta Usama da taimakon Allah da ta je ta yi nasara. Yana daga cikin fa'idodin da za a ɗauka shine abin da ake so ta cimma ta cimma, saboda lokacin da ta je sun fantsama rundunan mayaƙa na Rumawa a can ƙasar Sham ɗin kenan. Wannan ita ma ba ƙaramin nasara ba ce. Yana daga cikin fa'idojin da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan darasi cewa abin da aka tura su don shi, haƙarsu ta cimma ruwa. Fa'ida na uku da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan kissa da muka karanta shine Yanda Abubakar yake da kwaɗayi da hirsi wajen ganin cewar ya aiwatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar ko kuma ya ba da umarni a aiwatar. Abu na huɗu, lokacin da wannan mayaka na Usama suka fita tare da Usama, Allah yarda da su gaba ɗaya, ƙabilun Larabawa da ke kewayen Madina sun yi sansani a wani guri da kayan faɗansu da niyyar cewa idan wannan mayaka sun yi nisa, ai yanzu zai saura cikin Madina ba wasu masu ƙarfi, dattawa ne da ƙananan yara da mata, idan ma akwai masu ƙarfi kaɗan ne, za su iya zuwa su cimma Madina su gama da musulmai, su gama da musulunci. To Abubakar da yake Allah ya bashi basira, yana da fikira, yana da hangen nesa, yana da tunani, sai da ya kawo haka a cikin zuciyarsa. Ya ce yanzu tun da mayaƙan nan sun fita, Larabawan da ke kewayen Madina za su yi kwaɗayin shigowa Madina su zo su yaƙe mu. To sai zauna cikin shirinsa, ya tara sahabban Annabi, ya ce su ma kowa ya zauna cikin shirinsa, ya riƙe kayan faɗansa, ya zauna cikin shiri, ana cewa kule ya ce cas. Abin nufi kowa ya zauna cikin shiri ko dare ko rana, kar ka fita daga cikin shirin fita yaƙi. Saboda Abubakar yana tunani cewar akwai wanda za su iya kawo farmaki, akwai wanda za su iya kawo hari wa garin Madina, ganin cewa mayaka, zaratan mayaka sun fita sun tafi ƙasar Sham. Bayan ya yi wannan, sai ya samu wasu daga cikin zaratan sahabbai, mazaje gwarzaye, sai ya sa su a iyakokin Madina, ƙofofin da ake bi a shigo garin Madina. Idan sun ga wata rindina na ƙuratowa na gabatowan garin Madina, su sanarwa musulmai don a fita a yi artabu da su. Hakan kwa shi ya faru. Ana zaune ba a ɗau lokaci da fitan Usama da tawagarsa ba, sai ga wasu daga cikin ƙabilun Larabawa sun kawo farmaki wa Madina. Dama Abubakar ya yi wannan tunanin kamar yadda na bayyana muku. Daga ciki akwai ƙabilar Abbas, akwai Zubiyan da wasu ire-irensu wanda suka yi tarayya da su, sun kawo farmaki wa Madina. Kafin su kawo farmakin sun turo 'yan leƙen asiri, sun yi gangane, sun gane musu cikin garin Madina, sun gama ganin al'auran garin Madina. Bayan tafiyan Usama, Allah yarda da shi da shi da tawagarsa. To shikenan da suka ƙurato suka taho za su shigo garin Madina, wanda aka sanya shi ta wannan ɓangare sai sanarwa Abubakar, Allah yarda da shi da shi da sauran sahabbai da suke cikin garin Madina. To Abubakar ya harhaɗa tawagarsa ya fita ya bi su, cikin ikon Allah ya kora su suka koma sansaninsu. To a nan dai suka fara samun tsoro yana shiga zuciyarsu, duk da cewa ba su bar wannan sansanin nasu ba, ba su gushe ba suna wannan guri ɗin. To duk wasu wanda suka yi ƙoƙarin kawo hari, Abubakar zai fita, Allah yarda da shi, ya kora su. Wannan yake gwada mana gwarzantakan Abubakar da mazantakansa. To ana nan ana haka har mayaka da aka tura garin Sham ƙarƙashin jagorancin Usama suka dawo. Da suka dawo sai Abubakar ya ce su zauna su huta, sannan kuma su yi gadin a matsayin suna hutu kuma suna gadin Madina. Sai ya fita da shi da wanda suka rage ba su fita ba, suka bi wa'yancan waɗanda suka yi sansani suna so su shigo su cimma Madina. Ya je tarwatsa su suka gudu, daga nan tsoro shiga zuciyarsu, daga nan Madina ta zama amintacciya. Kaga kenan daga cikin fa'idan da za a ɗauka ƙarƙashin wannan kissa, dogewa da Abubakar ya yi wajen tura mayaƙa na Usama shine Madina ta samu aminci cikakke ba fargaba. Fitansu ya sawa sauran ƙabilu na Larabawa ya sa musu tsoro, sannan fitansu ya sa haiba da kwarjini wa musulmai. To daga nan kuma Madina ta zama amintacciya. Wannan kaɗan daga cikin abin da za mu fitar ƙarƙashin wannan kissa, kuma za mu iya fahimta cewar Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ta wannan fagen ya ba da gudumawa ba ƙaramar gudumawa ba. Gudumawa ta uku shine ƙoƙarin yaƙan Waɗanda suka yi ridda da Abubakar ya yi. Wannan gudumawa ce mai girma wanda Abubakar ya yi. Ya tabbata cikin hadithai ingantattu, ya zo cikin sahihaini Bukhari da Muslim. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lokacin da Allah ya yi wa annabi rasuwa, Abubakar ya zama shine jagora na musulmai. Waɗanda suka kafurta cikin wanda ba su daɗe da musulunta ba Allah ya wa annabi rasuwa, ko masu raunin imani daga cikin Larabawa. Sai Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da hangen nesa irin tasa, da ilimi irin nasa, da fahimta irin nasa, ya yi tunanin cewar abin da ya kamata ya yi shine ya yaƙi wanda suka kafirta suka bar addini. Za mu zo mu ga nau'ukansu kamar yadda malamai suka bayyana gwargwadon nassoshi da suka bi suka fitar mana da nau'ukan wanda suka yi ridda. Abubakar ya yi nufin yaƙansu, sai Umar yake mamaki, ba fa dukansu ba ne suka yi riddan fa suka bar addinin musulunci, ya za a yi Abubakar ya yaƙe su? Cikinsu akwai masu yin sallah, ya za a Abubakar ya yaƙe su? Sai Umar abun ya ɗaure masa kai, shi ne ya je ya samu Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, yake ce masa, ya za a yi ka yaƙi mutane alhali sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah? Shi ne kafa masa hujja da hadithin da annabi yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, a wata riwaya hatta yaqulu la ilaha illallah. Annabi ya ce an umurce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Abin nufi, in suka yi wannan ba zan yaƙe su ba, saboda dama ina yaƙan su ne saboda sun ƙi su kaɗaita Allah shi kaɗai wajen ibada. Ina yaƙan su ne don su kaɗaita Allah shi kaɗai wajen ibada, su daina bauta ma wani wanda ba Allah ba. Idan suka yi haka to sun kare jininsu daga gare ni. Abin nufi, ba zan zub da jininsu ba, zan kare musu jininsu matuƙar suka shiga addinin musulunci. Sa'an nan kuma zan kare musu dukiyarsu, dukiyarsu ba za ta zama ganima a gare ni ba. Dama dukiyan kafirai in aka yi yaƙi tana zama ganima ne wa musulmai. Wanda aka kama kuma ba a kashe su ba sai su zama mai kamammun yaƙi. To duk wanda ya shiga musulunci, annabi ya ce shikenan ya kare mai, ya kare dukiyarsa, ya kare rayuwarsa, ba za a zubar masa da jini ba. Illa bi haƙƙihi, face sai da haƙƙin musulunci. In ya ba da haƙƙin musulunci ya shiga musulunci, shikenan yanzu ba zub da jininsa, tunda ya ba da haƙƙin musulunci ya shige shi, ba taɓa dukiyarsa. Umar ya kafa hujja da wannan hadithi wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, cewa saboda wannan hadithi ina ga bai kamata ka yaƙi dukansu ba. Akwai wanda su ai ba su bar musuluncin ba, sun hana zakka ne, to ya za a yi duka ka yaƙe su a musu kuɗin goro? Abubakar sai ya mayar masa da martani cewa wallahi, ya yi rantsuwa da Allah, la'uqatilanna man farraqa baina salati wa zaka fa inna zakata haqqul mal, wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam laqataltuhum. In ji Abubakar, ya ce na rantse da Allah sai na yaƙi wanda duk ya raba tsakanin sallah da zakka. Zai yi sallah amma kuma ba zai ba da zakka ba. Yanzu ya ba da haƙƙin jikinsa shine yin sallah, amma bai ba da haƙƙin dukiyansa ba shine fidda zakka. Sai ce fa inna zakata haqqul mal, ita zakka haƙƙi ne na dukiya da zaka cire. To yanzu dan ka ba da haƙƙin sallah baka ba da haƙƙin zakka ba, da me da saura, baka cika ba tukunna. Ya ce kai bari ka ji in gaya maka, da za su hana ni anakan. Malamai suka ce abin da ake nufi da anakan shine ɗan akuya. Misali, su hana ni ɗan akuya, alhali da kuma sun kasance suna ba wa annabi zakkan ɗan akuya. Lokacin da annabi ya rasu kuma sai suka hana, suka ce ba za su bayar ba. Ya ce da za su hana ni ɗan akuya, kamar yana so ya gwada ƙarancin abun, tunda akwai irin raƙuma, akwai shanaye Da makamantansu, akwai dukiya mai yawan da za a iya fidda zakkansa. To ko da ɗan akuya suka hana ni, suka ƙi su fidda zakkansa, alhali da kafin Allah ya yi wa annabi rasuwa suna fitar da zakkansa, ya ce to ko da shi suka hana sai na yaƙe su. A wata riwayar kuma, lau mana'uni iqalan kanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'iha. Wata riwayar, riwayar Muslim kenan, wannan riwayar Bukhari ce. Riwayar Bukhari, lau mana'uni anaqan, da za su hana ni ɗan akuya wanda da sun kasance suna ba wa annabi zakkar ɗan akuya, ni kuma suka hana, suka ce ba za su bayar ba, Abubakar ya ce da zan yake su. Wannan a riwayar Bukhari kenan. Saboda shi Abubakar ba wai kallonsa dukiyan ba, a'a, kallonsa shari'ar musulunci. Ya za a yi a kare shari'ar musulunci? Yanzu hana zakka tauye wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, ba wai fa'idan da za a samu yake dubawa ba. Shi yasa yake magana da wannan lafazi din, ko da ɗan akuya za su hana ni, duk da cewa ɗan akuya ƙaramin alhaki ne. Wata riwayar kuma, lau mana'uni iqalan, ko da igiyan da ake ɗaura wa raƙumi za su hana ni. Kaga ƙaramin abu ne, ba abin da ya taka kara karya ba ne. Menene nufin Abubakar a nan? Nufinsa a kare shari'ar musulunci, nufinsa a kare rukunnan musulunci, kar a yi wasa da su. Shine abin da Abubakar yake nufi. Ya ce da za su hana shi wannan, ya ce wallahi sai ya yaƙe su, in da sun kasance suna bayarwa yanzu kuma sun hana. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ba a ɗau lokaci ba muna ta kai kawo tsakanina da ni da Abubakar, in faɗi fahimta na, ya faɗi fahimtarsa. Daga ƙarshe sai Allah ya haskaka zuciyata, ya faɗaɗa ƙirjina, na fahimci irin abin da Abubakar ya fahimta. Menene abin da Abubakar ya fahimta? Shine wa'annan mutane tunda sun hana zakka da kuma suna bayarwa, to dole Abubakar ya yake su. Umar shi ma sai fahimci cewa eh, lallai Abubakar yana nan kan gaskiya, lallai mutanen nan sun cancanci a yake su in har za su tauye rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci. Shine malamai a nan gurin suka fidda fa'idoji. Daga cikin fa'idodin da malamai suka fitar shine za a iya fahimta cewar idan mutum ya tauye rukuni daga cikin rukunan musulunci, shugaba na musulmai yana da iko na ya yaƙe shi, kamar yadda Abubakar ya yaƙi waɗanda suka hana zakka. Abu na biyu da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan kissa ɗin, duk da anan ba a kawo shi ba, an kawo mana takaitaccen abin da muke bukata ne, shine lokacin da Abubakar ya yaƙe su, Allah ya ƙara masa yarda, wanda suka ƙi su dawo su ba da zakka, da ya yaƙe su ya kama kamammu daga cikinsu wanda a matsayinsu na kamammun yaƙi. To amma bayan Umar ya hau kan karaga jagorancin musulmai, wa'annan kamammun ya sake su, saboda ya bambanta da Abubakar a wannan ɓangaren. Abin nufi, waɗanda su ba su yi ridda sun bar musulunci ba, sai suka bar rukuni daga cikin rukunan musulunci, a gurin Umar ba a kama kamammunsu. To shi yasa lokacin da ya hau jagoranci sai ya sake su. To anan za mu fahimci cewar ko da ka saba wa shugaba a ra'ayi, to shari'a bata baka dama kai fito na fito da shi ba. Shari'a bata baka dama ka faɗi munanan maganganu gare shi ba, miyagun maganganu gare shi ba. Ka yi haƙuri in dai ba saba wa Allah ba ne, ba saba wa annabi ba ne, don bambancin fahimta da aka samu tsakaninka da shi, kai kana ga abin da ya fi ai kaza, shi kuma ya yi kaza, duk da abin da kake gan shi ya fi, to ka yi haƙuri, karka tanka, karka Musa, a tafi a haka. Wannan shine abin da magabata suka rayu a kai, musamman sahabban annabi da kuma wanda suka biyo bayansu tare da kyautatawa. Wannan hadithi Bukhari ya fitar da shi a babu wujubi zaka. To wayannan mutanen da suka yi riddan nan, malamai sun kasa su kashi-kashi. Akwai kashi na farko wanda suka bar addinin gaba ɗaya suka koma kafirci. Wannan kashi na farko kenan. Akwai kashi na biyu wanda suka bambance tsakanin zakka da sallah. Su musulmai ne, suna sallah amma ba sa ba da zakka. To su kashi na farkon da suka bar musulunci, su ma sun kasu kashi biyu, nau'uka guda biyu ne wanda suka bar musulunci.
Nau'i na farko su ne wanda suka bi mutanen da suka yi ikirari cewa su annabawa ne. Bayan annabi ya rasu, akwai wanda suka yi ikirari cewa su annabawa ne, kamar irin su Musailama al-Kazzab, wanda ya fito daga cikin Banu Hanifa da makamantansa. Akwai irin su al-Aswad al-Ansi, mutanen Yaman. To daga cikin wanda suka yi ridda akwai wanda suka bi waɗannan mutane ɗin, suka bi su a matsayin annabawa ne, alhali kuma annabi ya ce la nabiyya ba'adi, babu annabi bayana. Wannan kashi na farko kenan cikin kashe-kashen wanda suka yi ridda. To Abubakar ya cimma wa'annan, ya yi nasara a kansu, duk an cin musu. Kashi na biyu su ne waɗanda suka musanta shari'ar musulunci, suka bar sallah, suka bar zakka. Su ba su bi wayancan wanda suka ce su annabawa ba ne, a'a, su sun musanta shari'ar musulunci gaba ɗaya. Abin nufi sun yi ridda gaba ɗaya, sun bar addini. To wayannan su ma Abubakar ya yaƙe su, ya cin musu. An ce wannan riddan an samu gabaki ɗayan garuruka da ke kewayen Hijaz, cikin Hijaz da kewaye, duk sun yi ridda banda garuruka guda uku, da Makka da Madina da Ta'if, sai wani ɓangare na Bahrain, Masjidu Abdul Qais, su ma ba su yi ridda ba waɗannan mutane. To wannan kashi na biyu kenan daga cikin waɗanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci. Kashi na ƙarshe wanda insha Allahu in mun zo a gurguje za mu fara da shi kafin mu shiga maudu'i na gaba, lura da lokaci yana ɗaga mana hannu, za mu taƙaita a nan. Abubuwan da muka faɗi a kan hanya, Allah ya ba mu ikon amfani da su. Abubuwan da muka faɗi bisa tuntuɓen harshe ko kuma kuskure, Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa zuwa gaba. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.